Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya ƙaddari taruwanmu a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wannan muhimmin taro da aka daɗe ana mararinsa, ana kuma son a gabatar. To haƙiƙa wannan rana ce wadda kowa ya kamata ya sa ma ran shi, rana ce mai matuƙar mahimmanci, domin irin tarin gwalagwalan kalmomi da kuma abubuwa na fa'idantuwa waɗanda za mu fa'idantu da shi gaba ɗaya, da ni da ku baki ɗaya. Ina yi wa manya-manyan baƙi barka da zuwa, da malamanmu, da 'yan uwanmu, da duk wanda Allah ya ba shi dama halartar wannan taro, to ya sani cewa fa'idar zuwan shine domin a ɗauki abin da yake ciki. Da fatan za mu ba da haɗin kai, don Allah ban da surutu. Mu ba da haɗin kai, mu zauna mu amfanu, mu fa'idantu domin mu ji abubuwan da za mu ji daga bakin masana. A ba da haɗin kai, babu surutu, babu zirga-zirga wacce bata zame mana dole ba. Mu nutsu, mu fa'idantu da ɗan lokacin da za mu samu, mu samu su gabatar mana da abin da za su gabatar. Don Allah ina fatan a samu wannan haɗin kai. Allah Ubangiji ya ba da iko. Allah kuma ya sa mu amfana da dukkan abin da za su gaya mana. Allah ya yalwata ƙirjinsu, ya ba su ikon gabatar da dukkan wani abu da ya kamata. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji. Domin wannan rana ce mai matuƙar mahimmanci. Kun sani yadda malamai suke very scarce, da kuma su kansu likitoci, yadda za ka samu ka yi accessing da su, ka ji maganganu da shawarwari da wasu fa'idoji da in ba a irin waɗannan taruwan ba, ba za ka samu ka ji su haka physically ba. Ka iya gabatar da tambayar da za ta shige maka duhu, ko kuma ka ji wani abu da dama ya shige maka duhu a cikin zuciyarka, sai ka zo ka samu maslaha a warware maka ita nan. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu amfana da dukkan abin da za mu ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، خلق الإنسان في أحسن تقويم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina farin cikin kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Asabar, 19 ga watan 10, domin gudanar da wannan muhimmin taro wanda aka daɗe ana ta sanar da shi, ana ta yaɗa shi. Allah, mun gode maka, mun ƙara gode maka bisa ga ni'imarka da ka kasance ka arzuta mu da lafiya da lokacin da za mu zo mu halarci wannan abu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka arzuta mu da lafiya. Allah, duk wani ciwo da zai zame mana damuwa, ya kawo mana tawaya a cikin addininmu da rayuwarmu ta yau da kullum, Allah ka tsare mu daga gare shi. A gurguje, ba dogon bayani aka ce in ba, kafin masana su yi taron nasu ne. Kawai mu a matsayinmu na musulmai, babu abin da littafi Ƙur'ani Allah Subhanahu wataala ya bari bai yi bayani ba. A musulunce za mu fara yin bayani, saboda mu rayuwarmu gaba ɗaya ta musulunci komai yana tare da alkitabu was sunna. Za mu yi bayani a taƙaice abin da za su faɗa a likitance. Dama mu sani cewa ba wai ƙirƙira suka yi ba, akwai shi a addininmu. Amma cikin rahmar Ubangiji da ƙaddarawarsa sai za su zo su buɗaɗa mana shi, su faɗaɗa mana shi. To kafin a kai ga yin hakan, za mu ga meye abin da za su yi mana musulunci ya yarda da shi a matsayinmu na musulmai. To shine sai muka ɗan ɗauko abin da yake da alaƙa da wanda za su yi ɗin, tunda Ƙur'ani bai bar mana komai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da bai bayyana mana ba kafin ya bar duniya. Za mu yi magana akan kiyaye lafiya da kula da lafiya a mahanga ta addinin Musulunci. Kiyaye lafiya, ka kiyaye lafiyar da Allah ya baka, ka zama lafiyayye, ya za ka bauta masa? Ko kuma a'a, lalura ta same ka ta rashin lafiya, Musulunci ya yarda ka nemi magani, ya yarda ka nemi magani, ka ɗau mataki akan wannan tun farkon ciwon. Ya ya kamata a ce ka yi? Za ka zauna ne har sai ciwo ya cinye ka, ka je wa likitoci afujajen? Musulunci ya yarda da wannan?
A lokacin da babu abin da za su iya yi, watakila ma idan an je wani asibitin sai ku ji ana cewa ai su in dai an je dama ba a fitowa da rai. To za mu ji meye hukuncin Musulunci akan wannan. Na karkasa abin, amma duba da yanayin, alhamdulillahi, mun yi matuƙar farin ciki an haɗu akan lokaci kamar yadda aka sanar, tare da cewa gari akwai wani abubuwan da ake yi, amma wannan bai hana a zuwa amfana ba. To saboda haka idan muka ce za mu tsawaita, tun da ba wannan ne kaɗai ba, kawai ɗan bayani za a yi, lokaci ba zai ba mu dama ba. Kai tsaye, menene kariya? Kariyar da zaki ba wa jikinki. A yaren Larabci idan aka ce kariya, shine ka ba wa jikinka kariya, ka kare shi daga duk wani ciwo da zai same shi, na kai tsaye ne ya shiga ko kuma mai yaɗuwa ne a cikin jikinka, wanda idan ya shiga zai tsaya ne kai tsaye ta cutar da kai, ko kuma fesuwa zai, wanda zai tsaya iya jikinka ne, ko kuma wanda zai fito ne yaɗu har ka sa wa wasu. To ya za ka kare kanka daga wannan kamuwa daga wannan ciwon? A kuma istilahi idan aka ce alwiqaya, shi kuma ilimi ne wanda yake magana akan ciwuwukan da suke kama gabbai. Ciwon da yake kama gabbai, wannan ciwon na virus ne, ƙwayoyin cuta ne waɗanda za su shiga jikin mutum su je su cutar da shi, ko kuma a'a, wani abu ne da zai same ka kai kaɗai, ko kuma zai samu al'umma gaba ɗaya. To ya za ka kare kanka daga kamuwa da wannan abun, ko kuma idan ya same kan ya za ka kare kanka ko kada ka yaɗa wa wasu waɗanda suke tare da kai? Sai kuma lafiya. Mu a Hausance muna da lafiya ne, amma a Larabce suna da asiha wal afiya. Da bambanci a Larabce tsakanin in aka ce asiha da kuma al'afiya. A Larabce idan aka ce asiha, tana nufin cewa mutum ya kuɓuta daga jikinsa, ya kasance jikinsa ba wani ciwo ko wata illa, shine asiha a Larabci. Sannan kuma tana zuwa da ma'anar cewa mutum ya samu rashin lafiya, amma ya zai yi ya warke kuma ya kare kansa daga wannan rashin lafiyan, kai ya ci gaba kuma kar ya yaɗa wa wasu, ta yadda zai warke jikinsa ya yi lafiya, ya zama shi ma lafiyayye. Lafiya kuma shine mutum ya samu rashin lafiyan a bashi magani, ko wani abu ya shiga jikinsa a bashi magani ya warke, ya samu lafiya ta zuciya ko ta gangar jiki. Amma mu duk a Hausancen aka ce asiha da al'afiya muna kiransu da lafiya. To me bambanci tsakanin siha wal afiya a yaren Larabci? A Larabce idan aka ce asiha, shine mutum lafiyarsa kalau, ya kare kansa. Mutum lafiyarsa kalau ya kare kansa da gangar jikinsa daga ɓaci ko samuwar wani rashin lafiya. Amma shi ita kuma al'afiya idan aka ce, an ciro ta ne daga faɗarsu da suke cewa afakallah. Idan baki da lafiya ko baka da lafiya, sai a ce Allah ya baka lafiya. Kenan rashin lafiyan ya riga ya samu, sai ka roƙi Allah ya warkar da kai ko ya warkar da mara lafiyan nan. To su a Larabce da akwai bambanci tsakanin asihatu wal afiya. Wanne kariya Musulunci ya yadda da shi cewa ki bawa jikinki a matsayinki na musulma, kada ki samu ciwo idan zai yiwu, ko kuma idan wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara miki ya same ki ne zai same ki, ya zaki idan wanda za a iya tsai da shi ne tun farko ki gane ki tsai da shi? Musulunci ya yadda da wannan? Ko kuma a'a, wanda za ki ɗau mataki ne, ko kuma idan wanda mutane za su iya ɗauka ne, ya za ki kare kanki kada mutane ki yaɗa wannan ciwon ya tsaya iya kanki ke kaɗai? Duk Musulunci ya zo da wannan, ya zo da shi. Akwai ayoyi a ƙarƙashin haka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce la tulqu bi aidikum ila tahluka. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar da malamai suka yi bayani, malamai suka ce kar ka sa kanka a cikin abin da zai cutar da kai, ya halakar da kai, kowanne iri ne. Akwai wannan ma'anar a cikin bayanin da malamai suka yi. Idan kin san cewa abu zai cutar da ke a lafiyarki, a gangar jikinki, a imaninki, a me, addini bai yadda ki sa kanki a cikin wannan abin ba. Addinin Musulunci addini ne da ya yadda ki kare kanki kar ki samu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, ai kar ku sa kanku a cikin halaka. Kin san cewa wannan abin halaka ne, kin san cewa idan kika samu da wannan ciwon ko kin ga alamarsa, in kika zauna zai ci gaba da yaɗuwa ne a cikin jikinki har ya kai lokacin da ba yanda za a yi, wa la'alla ki iya rasa rayuwarki. To Allah Subhanahu wataala bai yadda da wannan abin ba. La taqtulu anfusakum Inna Allaha kana bikum rahima. Allah mai rahma ne gare ku, mai tausayi ne gare ku, mai jin kai ne gare ku. Kenan idan kika ga wata alama ta cewa wannan ina ɗauke kaman alamar da aka faɗa ce ta ciwo kaza ko rashin lafiya kaza ko wata matsala kaza ta same ni, Musulunci ya baki dama maza tun wurwuri ki hanzarta ɗaukan mataki. Ya za ki kare kanki kai ya yaɗu? Idan wanda kuma wani zai iya ɗauka ne, Musulunci bai yadda ba, bai baki damar ki je ki mu'amalar da wani zai iya ɗaukan wannan ba. Idan kika yi haka, kin aikata haramun. Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya nuna mana matsayin lafiya, matsayin lafiyarka kai ɗan adam ta gangar jikinka, matsayin lafiyarka ta yau da kullum. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ciki yake faɗe cewa man asbaha minkum mu'afa fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu quta yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha. Duk wanda ya wayi gari a cikinku lafiya lau, ba shi da wani ciwo a jikinsa, Allah subhanahu wata'ala ya mai wannan baiwa, yau ya tashi lafiyarsa kalau, kuma ya aminta a cikin garinsa da cikin gidansa, ba wani abu da yake jin tsoro, kuma yana da abincin da zai ci a wannan ranar, to kaman Allah ya bashi wani abu ne na ƙarshen jin daɗin rayuwar duniya. Alhamdulillah, yau kin tashi lafiyarki kalau, ba kya jin kowanne ciwo, lafiya lau kika tashi, baki ji cewa kina ɗauke da wani rashin lafiya ba wanda zai iya yiwuwa ya yaɗu a jikinki ko ki yaɗa wasu ko kuma ya cutar da ke ya hana ki yin wani abu. Kuma sannan a cikin garinku ko cikin gidanki nan ma lafiya lau, babu wani abu na tashin hankali ko na fargaba ko na ɗarɗar da kike tare da shi, ake tare da shi a wannan ranar, kuma kina da abincin da za ki ci a wannan ranar. To wane kuma jin daɗi kike nema, wane kuma kwanciyar hankali kike nema a wannan ranar da ya fi wannan? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, saboda muhimmancin lafiya, a addu'o'in da yake gudanarwa da safe a kowace rana, akwai addu'o'i na neman lafiya da zaman lafiya, wanda babu yanda za a yi kina idar da sallar ki ta asuba a matsayin ki na musulma da kike wa kanki tsari mai kyau, baki roƙi Allah subhanahu wata'ala wa'annan addu'o'in ba. Kina tashi kin gama abin da kina idar da sallar ki, azkar na baya ne za su biyo. In za ki dora da wuridin ki na Qur'ani, ki zo ki dora da shi. Amma a cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu addu'ar Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya da lahira. Lafiyan nan a imani, lafiyan nan a gangar jikinki, lafiyan nan a al'amura na yau da kullum, zaman lafiya a cikin gidanki, zaman lafiya a al'umma, zaman lafiya a ƙasarki, zaman lafiya a duk wani inda musulmi ya kasance. Saboda ko da kina nan hankalinki kalau, hankalinki kwance a cikin garinku, amma kika ji labarin cewa a wani ƙasar ta musulmai ko wani abu yana samun musulmai, ba ki da kwanciyar lafiya a wannan. Za ki ji cewa wannan abin ya miki tasiri saboda 'yan uwanki musulmai suna cikin wannan abin. Saboda haka yana tashi zai ce Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini. Ya Allah, ina roƙonka ka bani lafiya da zaman lafiya a cikin addini na. Fi dini wa duniyaya. Allah, ka bani lafiya da zaman lafiya a cikin duniyata. Wa ahli wa mali. Ya Allah, ka bani zaman lafiya a cikin iyalina. Allah, ka bani zaman lafiya a cikin dukiyata. Wa amin rawati. Allah subhanahu wa ta'ala, ka tsare ni daga duk wani abu da nake jin tsoro. Allahumma ihfazni min bayni yadai. Allah subhanahu wa ta'ala, ka kare ni daga bana da bayana da samana. Wa min khalfi wa an yamini wa an shimali. Ya Ubangiji, ka kare ni haguna da damata. Wa min fauki. Allah, ka kare samana. Wa a'udhu bi azamatika. Allah, ina neman tsari da girmanka da jalalarka da buwayarka, an ughtala min tahti. Kada wani abu ya zo wanda zai sa ni girgizar ƙasa na kisfewa ya same ni. A cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lafiya a cikin gangar jikina. Me yake nuna mana ne addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke ɗauke da lafiya? Malamai suke faɗa, za mu yi magana nan gaba kaɗan, babu wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala zai miki bayan ni'imar imani, kin tashi da imani, da ta kai ni'imar lafiya. Saboda daga sanda lafiyar kika tashi a wannan ranar akwai matsala a cikin ta, baki da lafiya, addinin ki sai ya taɓa a wannan ranar, addinin ki sai ya taɓu.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karawa da wasu addu'o'in: Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi badani, Allah ka bani lafiya a gangar jikina. Allahumma afini fi sam'i, Allah ka bani lafiya a jina. Allahumma afini fi basari, Allah ka bani lafiya a ganina. La ilaha illa anta, babu abun bauta bisa ga cancanta sai kai. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da mu cewa babu wani abu da za a ba wa bawa mumini bayan yaƙini, bayan yaƙini, ka kasance kana da yaƙini da Ubangijinka, kana da yaƙini da addininka, ba abin da Allah zai maka baiwa da shi da ya fi lafiya. Shi ya ce fasaluhuma Allah ta'ala, ku roƙi Allah ya ba ku yaƙini a cikin addininku kuma ya ba ku lafiya a cikin gangar jikinku. Saboda haka lafiya ba ƙaramar aba ce ba da za mu riƙon sakai na kashi da ita, da za mu mata riƙon ko in kula, da za mu ƙi bata abin da ya kamata mu bata na kulawa. Duk inda mai lafiya ike, har a cikin musulunci, ya fi wanda ba shi da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ya ce, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi, mai lafiya, wanda ya tashi lafiyarsa kalau, shi ya fi alkhairi kuma shi Allah ya fi so, shi ya fi soyuwa a gurin Allah, min al-mu'min ad-da'if, fiye da muminin da ya tashi ba shi da lafiya, a jikinsa akwai rauni. Amma ba a ce maka wannan din shi ma ba alkhairi ba ne. Shi ma fannin rashin lafiyar kuma, ka yi jinyar, ka yi haƙuri da ita, ka nemi Allah subhanahu wataala ya baka lada a kai, shi ma akwai nau'insa na lada. Amma dai daga sanda baka da lafiya, akwai abubuwa da yawa da sun kubce maka a wannan yinin na rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ka tashi da lafiya shi ya fi alkhairi da soyuwa a gurin Allah fiye da muminin da ya tashi a ranar yana da rauni, ba shi da lafiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me? Wa fi kullin khair, dukkaninsu akwai alkhairi tattare da su, dukkaninsu. Shi ma rashin lafiyar, in Allah ya jarrabe ka, ka yi haƙuri, ka san cewa Allah subhanahu wataala ne ya ɗora maka, ka nemi duk yanda za ka yi kai magani, ka kare kanka daga yaɗuwa da wannan, shi ma akwai nau'in ladansa. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cikatan hadisin ya ce kai naci akan abin da zai amfane ka. Kar ki ce ai kin je asibiti, ina zuwa suka duba suka ce min kaza, ba za ki juri zuwa ba. Lafiyan nan amfanar ki za ta yi. To ihris ala ma yanfa'uk, ki yi naci ki je. Likita ya ce ki je ki scanning, ki je. Ya da ya ce ki je ki test, can bai ga komai ba, ki je. Za ki ce fa ba su ga komai ba, wannan abin maganin gida zan yi, wannan kaza kaza ne, ba abin da suka gani, sai kashe kuɗi, yau su tura ka nan, gobe su tura ka can. Ko likita ya ce miki a'a, a matakin farko ne, yanzu kaza za a yi, sai ki tarkata ki gudu da ke da takardunki. Likita bai san gidanki ba, ba zai je ya biyo ki ba. To musulunci bai yarda da wannan ba. Ki tsaya ki yi iyayenki. Ya ce gobe ki dawo, roki Allah subhanahu wataala ya baki ƙwarin gwiwa, ya baki kuɗin da zaki je, ya baki yanda zaki yi ki je, ya kuma sa miki juriya akan wannan abin da ya ɗora miki na rashin lafiyar. Goben ki koma. Ihris ala ma yanfa'uk, saboda lafiyar ke za ta amfana. Wasta'in billah, ki nemi taimakon Allah. Saboda duk abin da aka ce yau za ki je, gobe za ki je, baki sani ba gobe ne lafiyar nan za ta samu, jibi ne za ta samu, ba za ki jura ba. Sai ki ce a'a, su likitocin nan ba su da aiki, sai dai su ta rubuto maka cewa ka je kai test ka ja. To da me zan ji, da kuɗin abinci ko kuɗin motar? Kawai ki ƙyale su, wane yayi na gida. Kuma ƙarshe duk sanda ciwo ya tike ya bayyana a jiki, aka kai matakin ƙarshe, ba a cika mutuwa ai a gida ba, iban mutum ake yi in ya kai gargara wani abu a tafi kuma dai asibitin ko kuma likita ya ce ba zai karɓa ba a daidai wannan lokacin, alhali musulunci ga matakan da ya baki zaki bi. Kuma sai ki dawo ki ce ai likitoci sun ki karɓa, ai sun ki karɓansa, su suka ce kaza, sun mana wulaƙanci, haka suka bar shi a gurin ya mutu a reception ɗin nan, ko foldarsa ba a ɗauko ba, haka ya zo ya ci. Alhalin tun farko sanda kika je ko ta je ko kika ga wata alama baki je ba, ko da kika je suka rubuta miki tasa sai aka ce ki koma, baki koma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasta'in billahi wala ta'jaz. Kuma kar ka gajiya, kar ka gajiya. In asabaka shay, amma duk da haka idan Allah ya kaddara maka lalurar, dama kai mumini ne, bawa ne na Ubangiji, sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka cewa abin nan fa labudda sai ya same ka, rashin lafiyar nan fa labudda sai ta zo. To kar ka ce law anni fa'alt, da fa tuntuni ban je sun min alluran nan ba, Da ban je sun cire kaza ba, da ban yi kaza ba, lakana kaza wa kaza, da fa yanzu ba haka ba ne, wance da ba ai kaza ba. A'a, kar ka faɗi haka. Walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Abin da zaka faɗa shine haka Allah ya kaddara, haka Allah ya so, kuma yanda ya so haka yake aikatawa. Sannan akwai hadisin mutane uku, na ga sun fara zuwa lokacin dama namu takaitacce ne. Akwai hadisin mutane uku, kun san shi, da suka je gurin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambayarsa: kaifa kana ibadatu Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ibadar Annabi sallallahu alaihi wasallam take kasancewa? Sai sa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaya wa wa'annan sahabbai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kaza, yana kaza, yana kaza. Lokacin da suka ji, sai suka ce: kaifa nahnu min nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam? Ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka, to mu kuma fa da za mu zo mu yi kaza? Sai suka ce daga wannan lokacin, ɗaya daga cikinsu ya ce: ai ni daga yau ba zan kuma yin buɗe baki ba, kullum azumi zan. Wa qala al-akhar, ɗayan kuma ya ce: ni kuma kullum ƙiyamar laili zan dinga yi, ba zan dinga kwanciya ba. Ɗayan kuma ya ce: ni kuma yanzu ba zan yi aure ba, saboda aure yana hanawa, yana tauye wasu abubuwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, matansa suka bashi labari cewa yau fa sahabbai sun zo sun tambayi wa'annan abubuwa, ga kuma abin da suka ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gurinsu, sai ya ce musu: amma wallahi inni, lallai na rantse da Allah, hakika ni la akhshakum fillah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku taka tsantsan, na fi ku kiyaye dokokinsa. Walakin, amma tare da haka, asumu wa afṭur, ina yin azumi kuma wata ran bana yi. Wa usalli wa arqud, ina yin sallar dare kuma ina kwanciya in huta in ba jikina haƙƙinsa. Wa atazawwaju nisa, kuma ina yin aure. Me kenan? Duk abin da zaka ba wa jikinka haƙƙinsa, Musulunci ya yadda cewa ka yi wannan abu. Ba a yadda cewa ka wahalar da jikinka, ka sa jikinka a cikin abin da zai iya kasance mai damuwa ko kuma ya kasance kamuwa da wani ciwukan ba. Lafiya aba ce mai tsananin girma, hanya ce ta samun daidaituwar hankalinka. Idan kana da lafiya, hankalinka zai samu cika a jikinka. Sannan kuma bayan ka samu lafiya, addininka, idan hankalinka da gangar jikinka lafiyar su kalau, addininka zai cika. Amma daga sanda ka samu naƙasu a cikin lafiyarka, ka samu naƙasu a cikin hankalinka, addininka ba zai samu cika ba. Saboda haka ne malamai, mafi yawan malamai suke faɗo, wasu malamai a cikin littattafansu, cewa lallai kula da lafiyar mutum hiyal martabati thaniya ba'da salamati din, ita ce mataki na biyu bayan addininka ya kuɓuta. Babu abin da ya halatta ya zama wajibi ka kula da shi a matsayinki na musulma irin lafiyarki. Duk yanda zaki ki kula da lafiyarki, ki bawa lafiyarki kulawa, dole ne, wannan wajibi ne a kanki. Sai malamai suka buga misali na wannan maganar da aka yi da cewa gida ne yake mai kyau, mutane suka shiga cikinsa, za su kwana lafiya kalau cikin aminci, babu ɗarɗar, babu fargaba, ko? Amma daga sanda gidan nan ya kasance mara kyau, waɗanda suka shiga cikin gidan suna ɗarɗar, gidan ya ruguzo a kansu, mutanen cikin gidan za su rayu? Mutanen cikin gidan za su rayu, 'yan uwa? Ba za su rayu ba, gida ya ruguzo a kansu. To kamar haka ne lafiyarka da ranka. Daga sanda ya kasance lafiyarka ba cikakkiya ba ce, akwai naƙasu a ciki, akwai abubuwa a cikinta, to daga sannan zai ruguzo, za ka rasa ranka. Musulunci kuma ya baka kariya, ya yadda ka kare ranka, ka kare lafiyarka. Wa'annan abubuwa guda biyar dukkaninmu ɗalibai ne, alhamdulillahi mun san su. Sannan akwai hadisin Imam Muslim wanda Abu Hurairah ya rawaito, wanda na kawo shi ɗazu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Al-mu'min al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if." Muminin da yake da lafiya shi Allah ya fi so, ya fi soyuwa a gurin Allah fiye da muminin da yake da rauni. Amma dukkaninsu akwai alkhairi a cikinsu. Saboda haka babu kamanceceniya tsakanin wanda yake da lafiya yake kula da ita da wanda baya kula da lafiyarsa. Musulunci bai yadda ki ga alamun ciwo ki zauna a gida ba. Ciwon nan wanda zai yaɗu a jikinki ne, ko zai zauna haka kawai, ko wanda za ki yaɗa wa mutane. Musulunci bai yadda da wannan ba. Ya baki dama maza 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 ki ɗau mataki. Idan ma baki ɗau mataki ba, malamai har suka raba abin guda biyu. Kaso na farko suka ce ciwon da mutum da ba shi da iko a kansa, ciwo ne kawai ya zo ya same ka haka kawai, Kamar zazzaɓin nan na zamani da ake ta fama, ko kawai ka farka baka da wani lafiya ba, kana fama da rashin lafiya, ka je asibiti a ce ciwo kaza ne ya same ka, baka ji alamunsa ba, baka ji an wayar maka da kai ba, Allah ya kaddara wannan abin sai bayan ya same ka ka je asibiti ka sani. To wannan suka ce ka yi imani da qada na Ubangiji da ya maka, kaddarar da ya dora maka na wannan ciwo, ka karɓe ta a matsayinka na mumini, ka yadda cewa kai mumini ne. Allah subhanahu wataala zai iya jarrabar ka da abin da ya so a matsayinka na mumini don ya ƙara maka imani, ya ƙara maka lada, ya ƙara maka ɗaukaka, imaninka ya samu ƙaruwa. To idan irin wannan ciwon ne, sai malamai suka ce za ka iya samun cikakken lada a kai, kuma ba ka da laifi gurin cewa wannan ciwo ya same ka. Sai suka ce kaso na biyu kuma, abin da bawa ike da iko, yake da dama, kamar yanzu maudu'inmu na yau, a matsayinki na musulma kina da iko, kina da dama, likitoci za su gaya mana ya za ki gane, ki dinga gwada kanki duk wata, bayan uzurinki na wata ya zo, bayan nan idan kin ji wata alama maza ya za ki yi ki garzaya, bayan duk kina da waɗannan alamun, amma sai kika ƙi, baki je gurin su ba, baki ɗauki mataki ba, ko sun gaya miki abin da za a yi kin ƙi, sai kika bari wannan ciwon wanda zai iya tsayawa a cikin jikinki ne ke kaɗai guri ɗaya, ko kuma zai iya yaɗuwa ya bi gaba ɗaya jikin, ko kuma wanda zaki yaɗa wa mutane ne shi. Sai kika ki ɗauka, sai har ciwon nan ya zo ya yi tsananin da ba yanda likita zai iya yi da ke, ba yanda za ki iya ba wa kanki kariya, har ya kai ana nema a rasa ranki. Malamai suka ce to wannan kina da ukuba a kai na wannan abu da kika ki ɗaukan mataki, kina da ukuba a kai. Za a iya, musulunci zai iya tuhumar ki da cewa kin yi wasa da jikinki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wali jasadika alayka haqq, jikinka yana da haƙƙi a kanka, yana da haƙƙi in ka ga alamar wani ciwo ka kare kanka daga kamuwa daga shi ko yaɗa wani ko kuma ci gaba da zama a cikin jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa jikinka yana da matuƙar mahimmanci a cikin abubuwan da musulunci ya yarda ki kare. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wala taqtulu anfusakum, kada ku saka kanku a cikin halaka. Idan kika bar ciwo ya ciki ya ciki har ba yanda za a yi da ke, har kika zo kika rasa rayuwarki, kin sa kanki a cikin halaka. Kuma daga wannan lokacin ba ki da dama, ba za ki ce ai ba a gaya miki ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Musulunci wayayyen addini ne. Musulunci ya nuna mana komai. Ma farraqna fil kitabi min shay, babu abin da aka bari ba a yi bayaninsa ba a cikin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibinki ne ki ɗauki mataki. Idan akwai wani abu da yake ganin na alama, ki garzaya gurin masana. In sun gaya miki yanda zaki, musulunci ya baki dama ki yi wannan abu. Babban abu na farko shine mu dogara da Allah, mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Sanda kike roƙon Allah lafiya, kai ya kasance kawai kina furta Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, baki san me kike faɗa ba. A'a, me yasa muke da samun targaɗa gurin addu'ar tamu da muke yi? Menene dalili? Saboda babu yaƙini a cikin zuciyarmu. Ba kya halatto da zuciyanki lokacin da kike azkar, kina tashi kin ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, zuciyarki tana wani gurin. Ki yi matuƙar ƙoƙari ki ga kin haɗa roƙon da kike wa Allah da lafizanki da zuciyarki, kin tabbatar cewa ke kin sakankance Allah ne zai miki wannan. Duk wani akhdhu bil asbab in sun gaya, an gaya miki, daga nan kuma Allah ya jarrabe ki baki da yanda zaki, ya jarrabe ni bani da yanda zan yi, ya jarrabe ni ba mu da yanda zamu, mu bayinsa ne, dan ya ƙara mana, ya cika mana ladan mu. Saboda in Allah ya ɗora maka wata jarrabawa, alama ce ta yana son ka. Idan kuma ciwon ya same ki, kin yi addu'ar, kin yi addu'ar, baki samu lafiya ba, malamai suka ce ba fushi zaki ba, alama ce ta Ubangiji yana so ki ci gaba da roƙonsa, kar ki daina. Tun yaushe muke ta addu'a, na sa ana min addu'a, ni ma ina addu'a, duk wanda na gani zan roƙa. A'a, Allah yana son ki ne, yana so ki ƙara kusanci da shi, saboda daga sanda kike roƙonsa, kike kuma roƙonsa akan lafiyar gangar jikinki, kike roƙonsa akan wasu abubuwa, kina ƙara kusanci ne zuwa gare shi. Ko qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ki addu'a Allah zai amsa miki. Duka duka duba da cewa sun zo kuma lokacin da aka sa kaman zai yi a nan, insha Allahu zan tike. Abin da na faɗa daidai daga Ubangiji ne, shi ya bani iko. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ni da ni da ku a cikin ladan, kuma ya bani ikon yin aiki da shi. Wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe daga shedan ko Kuma a matsayina na 'yar adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe min, kuma kar ya baku ikon aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya musu jagoranci, ya riko da hannunsu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya tsare mu daga cututtukan da za su iya sa mana naƙasi a hankalinmu, mu samu tawaya a hankalinmu ko tawaya a cikin addininmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.